Sunana Usman Sale Jino, ex-soldier daga Katsina State, MD na jinotv.net. A kai tsaye ina da tambayoyi akalla guda uku.
Guda ɗaya.
Ai kowane yana da ita, kai ma kana da ita sa. Ya kamata ka an samu tambaya sa. A yi haƙuri. A tambaya ta ta farko ga Alhaji Mahadi Shehu. Hakika kowa ya riga ya san Alhaji Mahadi Shehu ya yi suna wajejen faɗakar da al'umma gaskiya. Idan mutum mai bibiyan sani zai ga ya yi magana akan Obasanjo, su marigayi Maccido da sauransu. So yanzu wannan dai abubuwan da yake faruwa, kada a yi tunani yanzu aka fara. Shin Alhaji Mahadi, wannan al'amura da suke wakana ko gaskiyar nan da kake faɗa, kana tuntuɓar mutanen da kaga sun yi kuskure ta bayan fage kafin a zo a faɗa kowa ya ji? A kenan ba. Alhaji Mahadi Shehu, tabbas mun san Allah ya wadata ka, baka buƙatar komi ga kowa. Wa'annan maganganu da kake yawan yi, a ɗan research na zan iya cewa na bibiyo kusan shekara 20 da suka gabata. Shin mene ne ka ainihin ƙaru da shi akan wa'annan al'amura? Tambaya ta ba, ko in ce C. Ca. Alhaji Mahadi Shehu, shekarun baya da suka gabata, hakika an ɗauki matasa aiki akan a zuwa Saudiya. Daga baya mun ji shiru, duk da dai mun san cewa akwai wasu mambobinku wa'anda suka yi aiki daga nan ofis ɗin har Katsina, yanzu haka suna da bashi a kotu. Alhaji Mahadi Shehu, yaya wannan al'amari yake? A tambaya ta ƙarshe, mun san cewa kai ka fito daga ainihin asalin garin Katsina. Alhaji Mahadi Shehu, menene kai ko kuka yi ga al'ummar jihar Katsina wa'anda za a tabbatar da cewa eh lallai kun yi sadakatar jariya, baya ga masallatai da muka san ka gina, alhamdulillah, da kuma ainihin dialogue da muke da shi a Katsina? To alhamdulillah, wannan shi ne ainihin magana.